Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi ce, ranar Alhamis, 23 ga wata na tara na Musulunci, Ramadan, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 12 ga wata na uku, Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a wannan tunatarwa ce akan wasu dokoki da aka aza a nan garin Tawa, hamma da kewaye za a cewa. In ba ku manta ba, duk lokacin da aka ce sallah ta zo, ko ana wani al'amari na wani jin daɗi, na wani biki da makamantansu dai, ana samun wasu mutane suna sawo fetar, wannan abu wanda aka kunna ma wuta yana kuka kamar bindiga, kamar bom. To, matasa suna amfani da shi in sallah ta yo kusa ko kuma ƙarshen shekara ta miladiyya da sauransu dai duka. To, a wannan lokaci, wato, an sa doka a nan cikin garin Tawa cewa kowa ya ja kunnen ‘ya'yansa a kan sayen wannan abu don su yi amfani da shi. Haka su kansu waɗanda suke sayar da wannan abin, to su yi ƙoƙari su bi hanyoyi na maslaha wanda za su biɗa abin da za su saye mai amfani gare su wanda za su ci riba. Kenan ma'ana dai, kan mutum ya zo ya kwaso wannan abubuwa ya haɗu da hushin hukuma ya ce bai da labari. Wannan kuma shine dalilin da ya sa muka hito don mu yi muku bayani, domin haƙƙi na a kanmu matsayinmu conseillers ne, mashawarta, wakilan al'umma. In mun ka ji wani abu wanda ya dace al'umma su sani, sai mu sanar da al'umma, saboda mutane da yawa wasu ba su kallon talabijin, wasu ma ba su iya karanta takarda ba, amma yanar gizon nan ta social media, ɓangaren TikTok, ɓangaren WhatsApp, sai a tuttura ma mutane, sai ka iske ta wata hanya labari ya watsu ga kowa cewa abu kaza kuskure na a aikata shi. Da haka wanda ya jiya ya sanar da wanda bai ji ba. Hukumar garin Tawa ta haramta yin amfani da wannan fetar, kuma ta hana sayar da shi. Ana fahimta? Na biyu, yara in ana biki ko ana sallah, za ka ga yaro ya zo da moton shi sabo gal lafiya lau, sai ya ɗebe mishi shafama, ya taho yana wani irin kuka na ɗauka hankali. Wannan shi ma hukuma ta haramta yin wannan a garin Tawa. Na uku, akwai mota. Su ma motoci haka ake musu in ana wani biki ko wani abu, sai a sonce musu shafama, a shigo cikin gari ana ɗauka hankalin bayan Allah. Wani ma in ya ji wannan koke-koke da harbe-harbe na wannan fetar, sai shi tsammanin ko wani hari na an ka kawo. To hukumar mu ta garin Tawa ta haramta amfani da waɗannan hanyoyi guda uku. Wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, ku yi ƙoƙari ku sanar da ‘yan uwanku, uwaye ku hana ‘ya'yanku yin amfani da wannan abu. Masu motuna, ku ji tsoron Allah, ku kare motunanku, kar ku zamanto masu ɗebe shafama kuna ɗauka hankalin al'umma. Haka kuma masu motoci. Wannan kira na da babban murya zuwa ga al'ummar mu ta garin Tawa da kewaye.
A ƙarshe, uwaye, ku yi ƙoƙari ku ja hankali 'ya'yanku, ku wayar musu da kai, ku sanar da su matsayin wannan tahiya ta refondation. Sa'annan su sanya ido ga dukkan wanda ba su yarda da shi ba, wanda zuciyarsu ba ta kwanta da shi ba, suka ga alamun babu ya a cikin natsuwa ko kuma wani mutum na wanda kwata-kwata dai ba a yarda da shi ba. To su yi ƙoƙari su ɗauki mataki su kai wajen hukuma wadda ta fi kusa gare ka. Kowace hukuma, in polisai, in jandarmomi, in sojawa, in gardodi, duk dai hukuma, kowace irin hukuma dai take kusa gare ka, ka zo ka kai wannan rahoto cewa ga abu kaza can wanda ba mu yarda da shi ba, hukuma ta ta sa idanu. Ba wanda ya san ko ka yi haka. Ana ganiya, ba sai ka taho tare da kai ba, ka gwadi da makamantansu. A duk inda ka ga abin da baka yarda da shi ba a cikin gari, to ka yi ƙoƙari ka zabura ka sanar da hukuma wadda ke kusa gare ka. Abu kaza ba mu yarda da shi ba, wuri kaza akwai wasu mutane da suka sabka wurin nan, baƙin mutane na, ba mu yarda da su ba, a zo a bincike su. Abu kaza kaza na. Wannan hayya ce wadda in muka kama ta za mu tahi tsaye haikan domin yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'adda azzalumai munafukai waɗanda suke ƙoƙarin su ɓata mana sunan ƙasar Nijar, kuma Allah ba zai yarda ba. Da haka ku tahi tsaye ku ba da goyon baya kamar yadda ko ɗazu a wurin Pont de Solidarité da aka zo, mai martaba sarkin garin Tawa, mai martaba sarkin Fulanin garin Tawa da SG na gouvernorat da su AD AD gaba ɗaya da hakimai. Ai kun ga an tabbatar da harin da ma aka kawo a shekaran jiya, har mata sai da suka yi ƙoƙari suka kamo wani daga cikin 'yan ta'adda da ya ɓoye a cikin gari. Mata cikin garin Tawa, Adar. Tawa lele birnin Adar. Ka gani, sai da aka jinjina musu, ko ba ku gani ba? Sai da aka jinjina wa mata. To in mata sun samu zarrar da in sun ga ɗan ta'adda za su iya sheƙowa wuya ne su tusa ƙeyar shi zuwa ga hukuma, to ina gare ku ku maza? Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka tsare mu na ƙasarmu ta Nijar, Allah ka tsare shugabanninmu, maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka yi mana maganin su. Maƙiyan ƙasar Nijar, jar fata da baƙar fata, Allah ka yi mana maganin su. Maƙiyan ƙasar Nijar azzalumai waɗanda suke da mummunan guri a cikin zuciyoyinsu game da ƙasar Nijar, Allah mun haɗa ka da su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'i Nijar wa na'udhu bika min shururihim. برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arziki a ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, Allah ka tsare sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa. Niyyar da yake ita game da ƙasar Nijar, Allah ka cika masa, Allah ka kama masa, Allah kakka bar sa da iyawarsa, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga tsololuwar kujera har ƙaramar kujera, Allah ka taimake su, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka tsare su da tsarewarka, Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addininmu da duniyarmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Allah ka tsare mu gabanmu, ka tsare mu bayanmu, Allah ka tsare mu damanmu, ka tsare mu hagunmu, Allah ka tsare mu samanmu, ka tsare mu ƙasanmu, ka kare mu daga sharrin maƙiya, ka kare mu daga sharrin mahassada, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.